وصلى الله وسلم على نبي الرحمة والهدى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. معاشر الكرام، على المسلم إذا أراد الحصول على الرضا أن يسأل الله البركة فيما أعطاه، وأن يعمل بأسباب البركة كالإيمان بالله والاستغفار والتوبة وتقوى الله. قال عز من قائل سبحانه: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. إخوة الإيمان، إن الجزاء من جنس العمل، فإن كنت راضيا بالله وحكمه وتدبيره فإن الله راض عنك، وإن كنت ساخطا متذمرا فالله أولى أن يسخط عليك. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله تبارك وتعالى إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. أخرجه الإمام الترمذي. هذا، وصلوا وسلموا يا رعاكم الله على نبيكم كما أمركم ربكم بذلك في محكم كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وأنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka, muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon kariyarsa ya tsare mu, ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya ɓatar shine ɓacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru kirkirarru a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka fare shi, aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa a cikin addini wanda bai zo a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai ba, sunansa kage. Kage da ƙarya da kirkira a cikin addini bata ne, bata da ma'abautansa matattararsu wutar jahannama. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kare mu. Yan uwa masu imani, huɗubar mu a yau 13 ga watan Zulka'ada 1447 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 1 ga watan Mayu 2026, a wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba da ke nan cikin garin Potiskum, jihar mu ta Yoban, Najeriya, tana magana ne asali akan arrida bi qismatil jabbar, yarda da amincewa da kasan da Allah ya ɗiba maka, yarda da natsuwa da gamsuwa da wadatuwa da abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara maka, da abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsaga maka, da abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hore maka. Wannan shine asalin maudu'in huɗubanmu, kuma za mu taɓo batu ko za mu yi tsokaci kan abin da ke faruwa na matsalar coci ɗin nan da ta ja cece kuce, wanda ake ta maganganu, Cocin da gwamnatin tarayya za ta gina a filin sauka da tashin jiragen sama da ke Abuja, da kuma diya da aka ba wa rayukan da aka kashe a Jos ɓangaren Kiristoci. To, za mu yi magana akan wannan, shi yasa ma muka sa wa huɗubar take "Laifin waye wannan abin da ya faru?" ‘Yan uwa masu daraja, ‘yan uwa masu imani, yadda da gamsuwa da abin da Allah ya ƙaddara maka, ya tsaga maka, ya baka, ka gamsu da shi, ka yarda da shi, wannan shi yake sa musulmi ya rayu lafiya a nan gidan duniya, ya samu rahatul bal, ya samu peace of mind, ya samu kwanciyar hankali da natsuwa, kuma wannan shi yake sa ya haɗu da Allah lafiya. Rasa wannan shi yake sa musulmi ya kasa zaman lafiya a wannan gidan na duniya, lamuransa su lalace, harkokinsa su ɗaiɗaice. Shi yasa da yawa sun wadatu amma ba su sani ba, da yawa sun kai su tsaya da ƙafarsu amma ba su gane ba, da yawa sun kai su ‘yantu, su samu ‘yanci, amma har yanzu bayi ne, saboda rashin wannan mabda'in, saboda rashin wannan ɗabi'ar, saboda rashin samun wannan gamsuwar. Da yawa sun kai su bayar amma jira suke a basu. Da yawa sun kai su kyautar amma su ma jira suke. Sun kai su ce ungo amma su ma jira suke a zo a ce musu ungo, saboda ba su fahimci wannan ba. Don haka wannan maudu'i ne mai tsada, mai mahimmanci, wadda ya kamata a karantar da mutane gamsuwa, natsuwa, wadatuwa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka, da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsaga maka. Ka ji cewa ya ishe ka, ka ji cewa ya wadace ka, ka ji cewa ka gamsu. Wallahi wannan ba za ka zauna a gidan duniya lafiya ba, ba za ka fahimci kanka ba sai ka samu wannan. Yanzu rashin samun wannan ne kaga gaba ɗaya al'amura sun taɓarɓare, sai ka rasa waye mai kuɗin, waye talaka, waye ya tara, wane ne bayi da shi, saboda gaba ɗaya an cakuɗu, an garwayu, an damalmalu, kowa neman yaya zai iya samu yake. In aka zo majalisa aka zauna, koke-koken da ake da complaints, sai ka rasa waye mai shi, waye mara shi, don kowa kuka iki. To wannan maudu'i ne mai tsada, mai matuƙar mahimmanci, Allah ya fahimtar da mu. Imamu Tirmizi ya rawaici hadisi daga Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wane ne zai karɓi waɗannan kalmomin daga wajena, ya je ya yi aiki da su ko ya ilmantar da wanda zai yi aiki da su? Sahabbai kowa ya ce, ni ne ya ma'aikin Allah. Kowa ya ɗaga hannu, ya ji ya gani, a sanar
da kalmomin, ya yi aiki da su kuma ya ilmantar da wasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kama hannun Abu Huraira, yana daga waɗanda suka ɗaga hannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya lissafa abubuwa guda biyar, kalmomi ne biyar, in dai ka riƙe su kai aiki da su, to ka zauna lafiya, ka tsira, ba abin da ke tsakaninka da aljanna sai mutuwa. Na farko manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, ka kiyayi almaharim, haramtattun abubuwa da Allah ya haramta, takun a'badan nas. In dai ka kiyayi haram, abin da Allah ya haramta ka guje shi, to zaka zama mafi ibadar mutane, zaka zama kafi kowa kusa da Allah. Shi yasa tsakanin ijtinabul Muharram da kuma wato imtisalul amr da ijtinabun nahi, wanne in dai aka ce ka zaɓa? Wanda shi ya bi duk abin da aka ce a yi yana yi, amma kuma abin da aka ce kar a yi kuma yana afka masa, da wanda shi kuma duk abin da aka ce a bari ya bari, sai dai kuma ya gaza wajen yin abin da ake so ya yi, wanne ya fi cikin biyu? Shi wannan shi ya fi. An fahimta? Ka bar haramun, abin da aka ce ka bar shi, ka bar shi, to wannan ya fi kusantar da kai kusa da Allah fiye da wanda shi yana imtisalul awamir, yana yin abin da aka ce ya, amma baya barin kuma abin da aka ce ya bari. Domin barin abin da aka haramta ya fi wahala akan yin abin da aka ce a yi. Kuma Wajen barin nan, a nan ne galibin gazawar mutane su take. Wani shi yasa zaka ga azumin Litinin da Alhamis, sallar dare, duk yana yi, amma kuma sai kaga tare da haka ya kasa barin giba, ya kasa barin hasada, ya kasa barin keta da munafunci, ya kasa barin zina, ya kasa barin kaza. Saboda barin wannan shi ya fi wahala. Bari ɗin nan ya fi wahala akan yi. Maza Allah ce ka kiyayi haramtattun abubuwa, za ka zama daga cikin a'badun nas. Warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Ka wadatu da abin da Allah ya baka, za ka zama mafi wadatar mutane. Yanzu mutane mafi yawa wannan suka rasa, kukan da suke na talauci da kuma mai da kansu da suka yi bayi, da mai da kansu da suka yi bambaɗawa, suka koma bambaɗanci. Wallahi tallahi wannan suka rasa. Sun ƙi su wadata da abin da Allah ya ba su ne. Da za su wadata da abin da Allah ya ba su, ba za su yi wa kowa bambaɗanci ba, ba za su je suna ƙaramin murya a gaban kowa ba. Wata biyayyar da kake yi kana ƙaramin murya, hira ma in kana yi kana tsantsanta maganganun da za ka faɗa don kada a ɗau wata maganar a kai wa wani. Da za ka fahimci wannan, da duka daina, za ka zama ba wanda kake shayi, ba wanda kake tsoro. Allah kawai ka sa gaba don baka neman komai a wajen kowa. Sai na Umar ya ce, "Afa'atu matami'i fasta'badatni, walau anni kani'tu lakuntu hurra." Kwaɗayi shi ya mai da mutane yanzu suka zama bayi, kowa neman inda zai shiga yake. Da mutane za su wadatu da abin da ke hannunsu, da za su wadatu da abin da Allah ya ba su, da sun zama ‘yantattu, da sun zama ‘ya'ya. Wani in ka kalle shi sai ka ga menene Allah bai masa ba? Komai Allah ya masa, amma shi ne a gaba wajen bambaɗanci da zalama da kwaɗayi. To wannan muguwar ɗabi'a dama yana cikin alamomin ƙarshen duniya, yulqa shuh, za a baza kwaɗayi da zulama. Mutum kawai ya samu handama, ya tara, ya tara ma bai san ya tara ba, har yanzu ne ma yake yi. Duk inda ya ji wata kafa shine a gaba, ya za a yi a samu, kuma duk abin da ya shigo to kar ya fita. Yanzu fa tsabar jarrabawar da mutane suka shiga, inda za ka san ƙarshen tambaɗewa da lalacewa, har mutane sun kai matsayin lalacewar da mutum ba wai abin da zai tara ya yi buƙata ba, har 'ya'yansa ba wai kunya yake jiya zai yi mutu ya bar 'ya'yansa bai bar musu komai ba. In mutum tuna mutuwar ƙwaƙwalwa da lalacewar tunani ta kai shi ga wannan, to yi masa kabbara huɗu, yana rayan ma macacce ne, matsiyaci macacce ne. To yanzu mutane har sun kai wannan matsayin, wai kana tunanin wai 'ya'yanka wai su ma kai zaka sama musu mafita. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin, wa huwa yatawalla salihin. Allah fa ce nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. To duk wannan rashin fahimtar Ubangiji shi yake jawo waɗannan masifu. To galibin mutane kuma ayo ba abin da ba su fahimta ba kamar Allah. Kai yanzu wai ka ma daina tunanin kanka, wai har 'ya'yanka ma wai sai ka sama musu mafita, wai kar 'ya'yanka su tozarta, wai kar 'ya'yanka su sha wahala, wai bayan wai kai ne zaka kare su, saboda baka da tunani. To saboda haka 'yan uwa, wannan halayya ce ta musulunci, halayya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a kanta, wanda ya kamata a samu musulmi akan wannan. Ka wadata da abin da Allah ya baka. Yanzu hatta abubuwan da suke faruwa na gwamnatoci, kowa wai neman channel yake, kowa dole sai ya nemi inda zai makale saboda tunanin abin duniya. Ba fa wai dan a ba da shawara a gyara ba, ba fa wai dan a yi abin da ya kamata ba, dan mafitarsa shi, dan mafitarsa shi, ya zai shi ma ya samu. Duk abin da yake jawo haka rashin wadatuwa. Kika ga mutum da gidansa, da motarsa, da jarinsa, lokacin da yake batawa wajen tumasanci da bambadanci da maula a mutanen da yake ganin za su bashi, da a harkar sana'arsa yake bata wannan lokacin, da ya yi wuce inda yake tsammani. Rubuce-rubucen da zai zauna yana yi, da a kan sana'arsa ya jajirce, yake zuwa ya faɗi ya yi sujjada gaban Allah, ya yi fadanci, ya nemi shiga a wajen Allah, billahi lazi da ya wuce duk yanda yake tsammani. Allah fa shine ar-razzaqu yarzuqu man yasha'u, fa ya ce bighairi hisab. Huwa ar-razzaqu, fa ya ce zul quwwatil matin.
Amma musulmin da ya yarda da Allah, saboda bai san Allah ba, ya yarda ya je gaban wani ya ta maula yana bambaɗanci. Ba wanda zai iya azurta ka sai Allah. Nau ga ba ga bambaɗawa ba sun fi kowa talauci da wahala. Ga sunan sun fi kowa wahala. Ka kalli wane ne asirinsa ya rufu a bambaɗanci? Sai dai ya ɗan samu na wani lokaci wanda ba zai kai shi ko ina ba. Bambaɗancin nan da yake da tumasancin da yake, ya kare ƙarya ya san ƙaryar ce, ya goyi bayan zalunci ya san zalunci ne. Wanda irin wannan jajircewar da yake yi, ya ji zai iya sa kafar wando ɗaya da kowa kuma akan ƙarya ba. Inda akan halal ɗinsa ya jajirce haka, kuma yake zuwa ya faɗi a gaban Allah ya nemi taimakon Allah, da ya zama marucin kan dutse, da ya gagari kowa. Yanzu duk wahalar da mutane suke sha galibi rashin fahimtar wannan ne. Dama in ka jahilci Allah, sai Allah ya jahiltar da kai kanka. Shikenan ka shiga divert. Ka samu ma ba za ka san ka samu ba, ka wadata ma ba za ka gane ka wadata ba, sai kai ta shirme. Kuma shine abin da mafi yawan mutane suke. Saboda haka amfanin jin wannan, idan ka buɗe, kanka ya waye, ka ringa kallon abubuwa yadda suke. Kar ka yadda ka zama bawan wani, kar ka yadda ka zama ɗan maula, ɗan bambaɗanci, ɗan tumasanci. Idan mafadanci da bambaɗanci kake so, je ka yi ma wanda ya yi umarni da a yi masa, shine Allah. Je ka sa goshinka a gaban Allah, ka nemi mafita a wajen Allah. Amma na rantse da Allah, duk wanda ya kama wani ya bar Allah, to ya yi sakire shaka maganye. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Ka nema a taskar da bata karewa, ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya datar da mu. Wannan shine babban saƙon wannan huɗuba na farko, 'yan uwa. Ka gamsu da abin da Allah ya baka, ya yanka maka. Shi yasa sahabin nan Urwatu bin Zubair, wanda yana cikin fuqaha'ul Madinati saɓa, tabi'in nan mai girma Urwatu bin Zubair, afwan, tabi'in nan Urwatu bin Zubair, wanda yana cikin fuqaha'ul Madinati saɓa, rana guda ɗansa ya rasu. A ranar da ɗansa ya rasu kuma ranar ne likitoci suka ce za a yanke mai ƙafa saboda kansa. In ba a yi maza an yanke kafar ba, to shi gaba ɗayansa za a rasa shi. Ga mutuwar ɗansa, abin ƙaunarsa, ga kuma yanke kafa. Sai mutane suka shiga rudani. In aka zo ta'aziyya, to akan me ma guda ɗaya za a mai ta'aziyya, akan kafar tasa ko akan ɗan nasa? Lokacin da mutane makwabta suka taru, suna shigowa da ya gansu, sai ce, "Yabo ya tabbata ga Allah, Allahumma lakal hamd." Ce, "Yabo ya tabbata ga Allah, a'taitani arba'ata a'dha, Allah ka bani gaɓoɓi guda huɗu, hannaye biyu, ƙafafu biyu, huɗu kenan. Wa akhasta wahida, amma da ka tashi karɓa sai ka karɓi guda ɗaya, wa tarakta salasa, ka bar mu guda uku. Falakal hamd, yabo ya tabbata gare ka Allah, na gode. Wa kana li sab'atu abna, kuma ka ban 'ya'ya bakwai. Akhasta wahida, da ka tashi sai ka ɗauki guda ɗaya, wa abqaita sitta, ka bar mun guda shida. Falakal hamd, yabo ya tabbata gare ka Allah. Da kaga dama shidan zaka karɓe ka ban mun ɗaya, ko ka karɓe su ma duka." Yace, "Lakal hamdu ala ma a'taita wa lakal hamdu ala ma akhas. Na gode maka bisa abin da ka bani, kuma na gode maka bisa abin da ka karɓa. Ushidukum anni radin an rabbi. Ku da kuka zo ku zama shaidu, wallahi tallahi na gamsu da hukuncin da Allah ya mu, na karɓi wannan kaddara." To kaji haka ake so ka zama. Duk abin da Allah ya maka ka yarda, ka gamsu. Yanzu in yanzu ne sai a ce wannan fa ba lafiya, wallahi tallahi ka tashi. Ba haka ba ne? Ba yanzu haka ake yi ba. Duk wanda wata kaddara ta same shi shikenan, wasu a ce wai ba haka kawai ba ne. Makiya ba abin da ba sa yi. Wallahi in baka tashi ka tsaya ba, gama ku da an yi magana ku ce wannan, ku ce tauhidi, ku ce wai kaza kaza, wai ba za a tashi a ne. Wallahi tallahi mahasada sai sun ga bayan kan kai wasa. Sai mutum daga nan ya buga can, ya buga na, har ya je rasa imaninsa. Ba haka muke yi ba yanzu? Haka muke yi. In mai kyau ya same ka, ka ɗauka shige-shigenka ne da kurɗa-kurɗarka ne. In mara kyau ya same ka kuma, ka ce yi maka aka yi. Yanzu wani matarsa wannan in ya saka sai an canja wa abun fasara. Saki dai tun da aka halicci duniya ake yi, amma sai a canja abun fasara. Ɗanka ya mutu, Shikenan sai a canja wa zancen fassara, a ce ai wannan ba haka kawai ba, wannan abu daga wannan sai wancan anya, duk sai a manta inna izamil jaza ma izamil bala. Hadisi ne na manzon Allah. Inna Allah iza ahabba qauman ibtalahu. Shi yawan musibu ma alama ne ta Allah yana son bawa. Daga wannan ya shiga wannan, daga wannan ya nuna ana ta kankare mai zunubansa kenan. Mutum ba zai gushe ba cikin jarrabawa da musibu har sai ya haɗu da Allah ba shi da sofanan zunubi ko guda ɗaya. Haka manzo Allah ya ce. Duk wannan in zaka dace to ai ka ji tsiyar ku ba a kada ku a zance, ana nuna maka tashi ka tsaya, kai kuma kana kawo wani abu daban. Haka mutane suke a yau. To Allah ya kyauta. To abu na ƙarshe, yan uwa, wanda da shi za mu rufe, shine zantukan da suke ta yaɗuwa a media, batun cewa za a gina coci ta biliyan miliyan 25,000 a airport na Abuja. Za a gina coci ta biliyan 25, kuma an ba da diyar biliyan 2 na hasarar rayukan da aka yi ta hannun CAN a Jos, an ba su diya. To mutane sun ta da rigima, ana ta yamaɗiɗi, kaga abun Muslim Muslim, omo logo, menene, ana ta surutu. Ni na kalli abun ba ta yadda mutane suka kalle shi ba, na mai kallo na adalci, domin wannan nazariya ce ta 'yan siyasa. Shi yasa ma na ce laifin waye wannan abun, laifin waye? 'Yan siyasa ka ba su da sha'aninsu na siyasa su, mu ba ruwanmu, mu ba 'yan siyasa ba ne, kuma mu ba yaran 'yan siyasa ba ne. Don haka duk abin da muka fahimta shi muke faɗi. Muka faɗi abin da ya musu daɗi, wallahi ba don mu burge su ba ne. Idan muka faɗi abin da ya musu ɗaci, su yi haƙuri, haka gaskiyar ta zo. Ba wani wanda muka sa shi a gaba muke neman yardar sa, yardar Allah muke nema. Wannan fassarar 'yan siyasa ce, a ɗora abun wa gwamnati saboda credit ɗinsu ya ɗagu. Haka 'yan adawa suka fassara, kuma mutane suka zama 'yan anshin shata. Wallahi na rantse da Allah, wannan abun da ma wasunsa da suka faru laifinmu ne, laifin jagororin addini ne, laifin ƙungiyoyin addini ne na musulmi, laifinsu ne, ko su so ko su ki. Da sun yi abin da ya dace kuma sun shirya su yi abin da ya dace, ba ɗan siyasar da ya isa ya musu haka. Kuma wannan ba zai ci gaba da faruwa ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda muke ɗaiɗaice, ba mu da sauti ɗaya, su kuma CAN suna da president, suna da murya ɗaya, suna fitowa bai ɗaya suke neman haƙoƙinsu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ni da nake huɗuban nan aka mai da ni shugaban ƙasa, wannan abin haka zai ci gaba da faruwa. Wani shine gaskiyar lamari. Mu ne za mu nemi hakkinmu da kanmu, ba wani zai nema mana ba. Don waɗannan 'yan siyasa dama ba mu ne a gabansu ba, bukatunsu da muradansu na kai da kai shine a gabansu. Ka taɓa tsammanin akwai ran da wai za su zo su tsaya wa musulmi da musulunci? Babu, ba wannan ne a gabansu ba. Amma su waɗanda suke jagororin musulmi da musulunci, su ne za su samar da sauti ɗaya kamar yadda su 'yan uwanmu Kiristoci suka yi, suke neman haƙoƙinsu bai ɗaya. Da haka duk inda suka tunkara dole a saurare su, kuma duk abin da suka nema a siyasance dole a musu. Ku kuna nan banda zagin juna da cin mutuncin juna da keta alfarmar juna, ba abin da kuke. In an ce muku ku zo ku haɗu ku samu sauti ɗaya don ku nemo hakkinku, sai ku yi ma wanda ya yi wannan da'awar sharri, ku dinga yi masa ɓatanci, kuna jifansa da ƙarerayi, alhalin kun sani a ranku ƙarya kuke yi. Sai wani abu ya faru kuma irin wannan, sai wancan munafikin ya zo yana wani tada jijiyar wuya, wai yana nuna kishin musulunci. Kuma shine in aka ce to a zo a haɗu da ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan salafiya da ɗan kowa ma, a samar da murya ɗaya da za a magance wannan matsalar, sai ya ce ya za a haɗu da ɗan bidi'a? Kai ɗin sai ya jefe kai ce kai ɗan bidi'a ne. Bayan kuma shine babban munafiki, musuluncin bai da matsala sama da shi. Saboda haka wannan laifinmu ne. Ƙungiyoyin musulmi su ne suka ci amanar Allah, suka ci amanar manzan Allah, suka ci amanar musulmi. Duk laifin ƙungiyoyi ne, Fitiyanu ne, Nahada ne, Izala ne, wallahi duka laifinsu ne. Sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzan Allah. Ku haɗu ku samar da murya ɗaya. Ai a haɗa suke in dai akan samun kuɗi ne, ba wanda ba sa haɗuwa. In an ce a haɗu akan maslahar musulmi, nan ne sai wancan shegen ya ce ba zai haɗu da ɗan bidi'a ba, wannan ya ce ba zai haɗu da maƙiyin annabi ba, wannan ya ce kaza, su ta kawo maganganu na raba kan musulmi. Amma idan wajen cika aljihunsu ne, haka za ka gansu sun haɗu ko a Abuja ko a Kaduna ko a jiha in an neme su.
A zo ana rungumar juna. Nan yanzu a Yobe bai wuce sati 2 ba ka tara mu, ba wanda babu, ba wanda babu, kowa yana nan. Mutanen da za su ce ai mu tsakaninmu da ɗan bidi'a sai dai mu mai nasiha, amma in a gidan gwamnati ne haka za a zo a haɗu ana rungumar juna. Ya manta ma da'awar da yake yi, amma in ya dawo cikin mabiya, munafiki maƙiyin Allah, sai ya zo ya ta maganganu na tunzurawa, ya dinga nuna shi ne wani tsarkakakke, wani zaɓaɓɓe, shi ya fi ƙarfin ya haɗu da kowa. Ba wanda za ka nemo shi inda akan abin duniya ne bai zo ba. Na rantse da Allah, babu wannan mai tsarkin a Najeriya. Amma in kana so ka ga rigimar su, to ka ce su zo su haɗu akan maslahar musulmi. A nan ne wancan zai ce shi a'a, shi ya fi ƙarfin ya haɗu da wannan, ai ya za a yi, ai kaza kaza, wannan ce wannan ɗan bid'a ne, wannan ce wannan maƙiyin annabi ne. To irin waɗannan abubuwan in dai ba mu hankalta ba, sun dinga faruwa da mu kenan. Saboda haka wayannan ƙungiyoyin sun zama su ne matsalar musulmi, domin sun ƙi su yi abin da ya dace wanda zai samar wa musulunci da musulmi mafita, kuma sun ƙi su bar mai yin haka, sai su wanda yake irin wannan da'awar da nake yi da ire-irenmu masu wankakkiyar zuciya wanda musulunci ne kawai a gabansu, irin su Prof Ibrahim Makari hafizahullah, sai su ta jifansu, wai har wani ya ce wai ɗaukaka kake nema. To duk waɗanda suka yi mana baƙaƙen kalamu, in mun yafe musu, kaga waɗannan wallahi ba za mu yafe musu ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni dai sai dai mun haɗu a gaban Allah. Wai ɗaukaka, ɗaukaka, wace ɗaukaka ne? Me ɗaukaka za ta yi? Me Allah bai ban ba? Me nake nema a gidan duniya? Kuma malaman su na ƙungiyoyi maƙiya Allah su suke lakana musu, sai a ce ai wani ɗaukaka. Shi malamin nasa da zai gaya mai haka fa, shi malamin bai kai ka ɗaukakar ba, amma sai ce ai wani ɗaukaka kawai yake nema, ai neman abun duniya yake. Wai shi yasa kace musulmi su samar da murya ɗaya. Wannan ya za ka yi ka yafe masa? Idan ɗaukaka ce, na san mutanen ƙasar nan da halin talakawan ƙasar nan kamar yunwa ciki na. Idan ɗaukaka kake nema ta duniya wanda za ka mutu ka shiga wuta, ba ta wannan hanyar ake neman ta ba, domin al'ummar ba abin da ya dace ba ne a gabanta. Idan ɗaukaka nake nema, na san abin da in na yi wani sati masallacin nan sai an rasa inda za a yi sallah. Na sani, saboda raddi da cin mutunci shi ake so. Ka samu wanda in an kwatanta ka da shi kamar akwai da babu ne, in an kwatanta ka da shi kamar akwai da babu ne, ka ci mutuncinsa, ka zage shi, ka faɗi abin da kake so a kansa. To wannan in ɗaukaka kake so shine duk mutanen ka za su taru su ɗaga ka, kai ne hamilu liwa'i sunna. An mai da rashin kunya wa ita ce sunna. Yanzu in samu mutum kamar Prof Makari, in ka kwatanta ni da shi kamar akwai da babu ne, in zo in ci mutuncinsa, in zage shi, na mai hawan kawara, to na burge mabiya. Haka mabiya suke so. In wannan ɗaukakan nake so, haka zan yi. Amma ka yi wa kowa adalci, wanda ya fi ka, ko ba ku aƙida ɗaya ko ba ku ra'ayi ɗaya, ka yadda ya fi ka. To in za ka yi wannan, a kai ai ka samu matsala, kai ai ka narke, a kai ai ka lalace. Shi ne abin da aka gina mutane a kai a ƙasar nan. Kuma wannan da izinin Allah ba za mu war wannan ba, sai mun rusa shi, sai mun yaƙe shi. A azumin nan aka samu wani malami an dakatar da shi daga tafsiri saboda ya taɓa wasu manyan 'yan siyasa. Ka taɓa jin ƙungiyar da ta dakatar da malaminta saboda ya zagi malamai 'yan uwansa? Ka taɓa ji? Da malamai ya zaga wanda suka fi shi, suka yi tattaɓa kunna da shi, wanda shi da su ƙila kamar akwai da babu ne, wallahi na rantse da Allah credit za a kara masa. Matsayinsa ɗaukaka ƙaruwa zai, kuma ko akan me ya zage su, akan ƙarya ya zo ya yi rigima da su, akan jahilci ya ci mutuncinsu, na rantse da Allah ɗaukakarsa ƙaruwa za ta yi a cikin ƙungiyarsa, saboda dama abin da ake buƙata kenan. To saboda haka ni ba wawa ba ne, na san halin mutanen ƙasar nan. Ina nufin Allah ne shi yasa ban bi wancan hanyar ba. Amma idan duniyar nake so in tara mabiya akan ƙarya, na san yadda ake a tara su, kuma na san inda hankalin mutane fi karkata, cin mutunci da zagi. Amma in dai zaka nuna mutane abin da ya dace, to ka nemi sakamakon ka kawai a wajen Allah. In ba wanda ya nufi Allah ba, na rantse da Allah ba wanda ya isa wannan abin da muke. Kuma duk wani dan ƙungiya da ya cika dan ƙungiya, in zai kafe akan wannan matsayar yadda na kafe akan ta, to ka ƙirga mai kwanaki a cikin ƙungiyar tasa, na rantse da Allah ya mai wani sharri an kore shi. Amma wannan kuma shine abin da Allah yake so, kuma shine zai taimake mu. Saboda haka wannan abin da yake faruwa da mu, an yi musu kaza ba a mana ba, an wannan kam yanzu ma ya fara faruwa. Kuma kowa za mu kawo kan mulkin mu ɗora shi, matuƙar su Kiristoci suna nan a dunkule suna da murya ɗaya, mu kuma muna nan a rarraba sai cin mutuncin juna, to haka za mu ƙare. Sai dai kullum a musu mu zo muna tada jijiyar wuya, kuma wanda wannan tada jijiyar wuya ba abin da zai biyo baya. Haka za mu ƙare a wannan shirman, shikenan abin ya wuce, goban kuma a zo a ƙara yin wata gurungun ɗumar.
Ba cewa muke abin da ya dai ba ne, amma laifinmu ne. In muna so a gyara, mu dawo mu gyara, mu yi abin da ya kamata. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Duk mutumin da yake taɓar da musulmi saboda wata biyan buƙatarsa, kowaye yake yin wani abu na son ransa, ya ƙi yin abin da ya dace wanda ya san shi zai amfani musulmi, ya Ubangiji, muna roƙonka ka tona masa asiri. Damar da ka bashi, Allah ka ƙwace ta. Idan abin da muke yi, wadda muka yi imani tun daga bakin masu zukatanmu kuma muka shirya mu haɗu da Allah a kansa, idan muna yi ne don wata buƙata, Allah ka hana mu. Idan muna yi ne don wata buƙata ko mu samu wata ɗaukaka ko abin duniya, ya Allah ka hana mu wannan buƙata. Duk waɗanda kuma suke mana makirci da kutun gwila, suke mana sharri da ƙazafi saboda su ci gaba da wato shan jinin musulmi, su ci gaba da taɓar da musulmi, ya Allah muna roƙonka, Allah ka tona musu asiri. Allah kai mana hukunci mu da su tun daga duniya. Wannan ita ce addu'ar mu zahiran wa baɗinan. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya rusa munafukai da azzalumai, Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon sa ya ɗaukaka mu da ɗaukakarsa, ya kare mu da kariyarsa, ya rufa mana asiri da falalarsa. Muna roƙon Allah waɗannan zaɓuka da suke tunkarowa, Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabarar mu. Allah ka zaɓa mana na ƙwarai, ka zaɓa mana nagari waɗanda za su tausaya mana. Mugaye da azzalumai, Allah muna roƙonka ka wargaza su, ka lalata sha'aninsu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai bayin Allah da yawa masu neman addu'o'i, Allah ya fi mu sanin buƙatar su. Akwai wanda ya kafa sabuwar tukuba, yana roƙo a sashi a cikin addu'a, Allah ya sa ya kafa a sa'a, Allah ya kawo mai kasuwa. Akwai mara lafiya, akwai dai sauran masu bukatu duka, muna roƙon Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.